Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin mu da zarar mun ɗaura. Halaccin Sarauta kashi na huɗu. Don haka dole ku yi imani da ƙaddara, ku yarda Allah shi yake komi, babu yadda za a yi don wani abu ya same ka sai ki buɗe baki ki ce wacce ta yi min haka, a'a ni kam an min asiri, zato zunubi, Allah baya son haka. Duk abin da ya samu mumini ana so ka yi imani ka kuma fuskance shi. Za ma ka ce an maka asiri kana biye biye, ba daidai ba ne. Safe da yamma koyaushe ka kasance da addu'anka. Ya kalli jakadiya tare da cewa a ba su alƙur'ani. Ta miƙa masa, ya kalli alƙur'anin, gashi nan dai amma sai ƙura, alamun cewa an daɗe ba a buɗe shi ba. Ya ce, to kun ga wani matsalan, me amfanin fansar alƙur'ani da za a ajiye don dole don ado? Ba gwara ku bayar sadaka a masallatai ba? Sai ku ga an aje alƙur'ani sama da 10 an ajiye, wato a ce muku musulmai ku ba arna ba ne. Ina amfanin haka? Ba ka karanta alƙur'ani amma kullum za a kunna TV, za a hau WhatsApp, Facebook, wata in bata hau ba ma kamar za ta yi zazzaɓi. Za a tashi tsakar dare a yi ta waya, kuma sai a kwanta goshin asuba a manta da Allah, wa iyazu billah. Ya kamata duk mu tsarkake ranmu ba tare da ya zo mana da wani cuta mai wuyan magani ba. Duk wannan social media ɗin cuta ne. Allah ka tsare mu ya kuma ƙara mana imani, amma dole mu canza in har muna so mu ga mai kyau. Rashin bin Allah da dokokinsa shi ke sawa muke ganin jarabawa kala-kala. Duk kowa jikinsa ya yi sanyi, sarki kansa ya ji wannan wa'azin don ya manta when last ya buɗe Alƙur'ani, gwara sallah yana yi duk a masallaci amma baya nafila. Falmata kuwa wacce ta zo daga baya bindin shaiɗan, ta manta when last ta yi sallah, don kuwa a maganin da aka bata an umarce ta da kar ta yi sallah na kwana 40, don haka take zaune. Yakula kuwa baiwa Allah wacce ta yi imani jarabawa take fuskanta a gun Ubangiji, ta ji daɗin jawabin malam, ko ba komai zai ƙara mata tuni da mutuwa da kuma kwanciyar kabari. Bayan an watse, Aliya ta nufi ɗakin su, ta samu Bilki wacce ita tana kwance tana hutawa. Ta miƙe tare da cewa, matan sarakuna yaushe za su ƙara zuwa? Bilki ta ce, ran Laraba. Menene? Aliya ta ce, babu komai, ina son sani ne. Daɗi ta ji ganin plan ɗinta yana tafiya daidai. Ran Laraba da safe ta nufi gun Dogari Isa. Shi ne wanda ta saba da shi sosai, kuma ta roƙe shi alfarma ya nema mata kayan dogarai set ɗaya. Duk da ya so ya mata taurin kai, 10,000 ta bashi, ba tare da ɓata lokaci ba ya amince. Don haka ta karɓa, ta nufi baya ta saka ta rufe kanta, ta ɗauko fatar gemu wanda ta yi guzurin kayanta tun daga kudu. Tsayawa ta yi a babban gate gurin da dole kayan sarakunan su shigo. A tsayawanta ta fara gadi, Dogari Isa ne gefenta. Abun mamaki, dukkan dogaran ba wanda ya ce komi, asali ma ba su nuna sun san baƙon fuska ba ne. Hakan ya tabbatar mata da cewa Dogari Isa ya toshe bakinsu. Oh, kuɗi, kuɗi samun mutunci. Rashin ka bala'i. Ƙarfe 1 daidai suka iso. Matan sun shige yayin da kayansu dole a duba kamar yadda sarki ya umarta. A haka Aliya ta gama cushe-cushenta, ta ƙulla komi, sannan ta cire kaya ta ba wa Dogari Isa, wanda tuni ya ajiye a ɓoye-ɓoyen gun don kar asiri ya tonu. An shiga an yi iso wa matan sarauta har da mazajen nasu. Lami lafiya, an ci abinci, an yi taɗi. A nan aka fara fitar da kayan kowa ana dubawa. Matan sarki sun yi farin ciki, musamman ma Yakula wadda don ita aka kawo aka mai da zuwan Laraba musabbabin ciwonta. Sarƙoƙi ne sai laces, shaddoji da kayan ƙwalama. Can ƙasan wani shadda gizna, jakadiya tana buɗewa sai ga laya da zobe. Gaba ɗaya hankalinsu ya kan gun don sun mugun tsorata. Jakadiya wacce a da take gudun farin ciki tana kirarin, sai gashi ta fara salati. Tuni hankalin kowa ya yi gum. Ummu uwar soro ce ta nufi gun tare da cewa, kayan waye? Jakadiya ta ce, na matan waziri. Falmata wacce ta harzuƙa sosai ta ce, ku kama ta. Ba shiri dogaran suka nufi kanta tare da bata hanyar fita. Magana kamar iska, tuni fada ta ɗauki hayaniyar. Waziri wanda ke fadar sarki jin abin da ya faru ya sa shi ruɗewa. Ba shiri ya roƙi da a bar shi ya shiga daga ciki, amma sarki ya ce mai uwar.
Amma sarki ya ce mai uwar so za ta mata hukunci da ya dace, babu ruwan fada ko sarki a ciki. Falmata kuwa abin nema ya samu, duka sosai matar Waziri Ishallo ta sha. Yakulu bata ji daɗi ba, a cewarta ya kamata ko darajar sarautar mijinta a lamunta mata, amma Falmata ta ƙi. Daɗi take ji ta samu neman fansa a kai. Baƙin ciki kamar zai kashe Waziri, amma babu yadda ya iya. Uwar gayya kuwa Aliya ta ji daɗi, a cewarta yanzu ta fara ɗaukan fansa, tunda ya raba ta da kowa nata sai ta raba shi da kowa nashi da duk wani wanda ya sa hannu a kashe iyayenta. Tana zaune Bilki ta shigo tare da cewa, "Ki zo in ji Yarima Yusuf." Shiganta ta same shi yana zaune da kwalban giyansa da alamun maye. Tuni ta ɗauke fuska, ya kalle ta tare da cewa, "Kin gani ko Yarima ne, kuma ko me nake so ina samu. Ina son ki, kin ji?" Aliya bata furta komai ba. Ƙwace kwalban ta yi tare da ajewa gefe. Kallonsa take sosai. Yusuf namiji iya namiji, sai dai ya saka shaye-shaye a gabansa, duk ya yi baƙi ya dawo wani iri. Wannan wani irin rayuwa ne? Ita ma za ta iya amincewa kanta cewa tana son sa, sai dai soyayya yanzu ba shine solution ɗinta ba. Gwara ta danna ranta ta bi haƙƙinta tukunna. Ta juya za ta fice ta ji ana sumbatu. Kwance akan kujera, zuwa ta yi ta gyara masa kwanciya, ta ɗauko bargo ta rufe sa, sannan ta zura mishi ido. Gashin girarsa a cike yake, ga gashin kwance. Ta miƙe za ta fita ta ji ya riƙo hannunta. Cikin numfashi ya ce, "Ina za ki je?" "Ai ban yi baccin ba." Ta ɗan musguna gefe sannan ta ce, "To me ya faru ne?" Ficewarta ta yi gabanta na faɗi, ɗaki ta nufa ta kwanta tana tunani. Lokacin Bilki ta shigo take wa Aliya bayanin cewa da ƙyar Waziri ya roƙi alfarma, yanzu dai an rufe matarsa har sai an yi mata hukunci. Bayan Aliya ta idar da sallar isha ta nufi fannin Yakulu, wacce ta samu sauƙi kamar ba ita bace a kwance kwanaki. Abdullahi na gefenta suna magana, ko da Aliya ta tambaye ta ko akwai abin da take buƙata ta ce babu. Ta fito kenan tana tafiya ta ji an kira ta, "Baiwa Allah." Ta juyo tare da sunkuyawa, ya miƙa mata gilas hannunsa alamun ta karɓa. Ta miƙa hannu ta karɓa, sai ya faɗo, shi ya sake ta, ita ma bata karɓa ba. Tuni ta sunkuya ta fara kwashewa, jikinta na ɓari kar ya mata wani abu. Sunkuyawa shi ma ya fara kwashewa, jikin kwalban ne ya ɗan shige yatsanta. Wani ƙara ta saka, tuni ya riƙe hannun yana dubawa. Ya yi mamaki ƙwarai da ya ji hannunta da laushi, don a saninsa bayi dai kam a ɗan wahalce da suke sha, jikinsu tauri gare shi kamar na icce. Cire kwalban ya yi, wanda sai da ta yi ɗan ƙara. Hakan ya ƙara bashi mamaki, domin wannan ɗan ciwon ba wani abu ba ne in dai har cikakkiyar baiwa ce. Yana so ya tambaye ta tarihinta tun farkon zuwa gidan yake mata kama da yake ga ganin kamar ya santa a wani guri, amma ya rasa ina ne. Miƙewa ta tare da bashi haƙuri ya ce ba komai. A nan ta sake kai za ta wuce fannin su, ga mamakinta sai ta ga Yusuf a tsaye kamar tsohon zakanya daga ɗaya da ya fi shekara bai ci abinci ba. Bata ce komai ba ta wuce, shi ma komawa ya yi. Dama asali gunta zai je, sai kuma ya ci karo da ita tare da ƙaninsa. Wanda baya so, lallai ma yarinyar nan za ta ga tsiya. Ranan bai yi bacci ba, yana ta tunani ko dai soyayya suke yi. Yanzu haka ma ya rungume ta kafin ya zo. Me kuma suke yi riƙe da hannun juna? Kan shi ne zai fara ciwo, tuni ya juye giyarsa ya kwankwaɗa, sannan ya ci gaba da hidimarsa, domin kuwa ya manta shaf da baƙin cikinsa. Bilkisu ce ta farka tsakar dare, sai kuwa ta ga Aliya akan sallah, ta ce, "Ke kam kullum kullum ne sai kin yi sallah nan? Kowanne dare in farka sai na ganki akan sallaya. Baccin awa nawa kike yi? Gashi ba kya baccin rana sai jifa jifa." Aliya ta yi shiru sannan ta ce, "A kullum ɗan adam mai neman biyan buƙata ne, a kullum yakan so wani abu, ko da wannan buƙatar ta biyu to zai samu wata ta fito. Don haka me yake so ba zai juya alƙibla ba a gun amsa da zai fuskanci alƙibla domin amsa addu'o'insa ba. Mai jin ƙan bayi, mai buwaya, mai girma, komi shine duk wanda ya riƙe Allah da manzansa ba zai taɓa wulaƙanta ba. Wa zai ga wulaƙancin duniya ba? Duk kuwa mai sallah dare akwai wani haske da yake samu a gun Allah, akwai ɗaukaka da daraja da Allah yake basa a idon duniya, yana da muhimmanci. Don haka ni ina da buƙata na Allah ya biya man, ya ji ƙan iyayena, ya kuma biya min buƙatata don na cimma burina. Ke ma Da kin fara haka ba za ki taɓa tozarta ba. Bilkisu ta yi tunani sosai, maganin Aliya gaskiya ne, ba taɓa shiga wani tashin hankali da za a wulaƙanta ta ba. Hasali ma ta fi shekara 10 a gidan, amma Aliya ta zo a watanni kaɗan ta fita ta fi ta farin jini, kwarjini, kima da mutunci a gun mutane gidan har masu aikin gidan. Gaskiya dole ta fara ita ma, da haka ta miƙe ta alwala ita ma ta fara sallah. Gari na wayewa Aliya ta nufi fannin Falmata wacce ta watsake sosai, ta ɗan yi aikace-aikace da ba za a rasa ba. Sannan ta fito, a hanyar ta ga Abdullah, yana ganin ta ya fara murmushi, "Ya kike? Ya kike? Ya hannunki?" Ta amsa da lafiya lau, ya yi murmushi sannan ya wuce. Isan ta ɗaki ta tarar da Bilki tana jiranta. Ta ce, "Ina kuma za mu je?" Bilki ta ce, "Gun Yarima Yusuf don yin aiki." Ta miƙe a kan gado ta kwanta tare da cewa, "A tunanina ni ba baiwarsa ba ne yanzu. A fannin Gimbiya nake." Bilki a ruɗe ta ce, "Amma dai kin san in ban je da ke ba wulaƙanci zan sha ko? Don Allah ki yi haƙuri mu je." Aliya ganin Bilki za ta fara mata kuka ta miƙe suka nufi sashensa. Yana kwance ya ƙi tashi, jin muryar Bilki ya daka mata tsawa tare da cewa ta fice ta bashi wuri. Aliya ce ta ce, "Ya haƙuri Yarima." Shiru yayi, hakan ya bata damar buɗe ƙofar suka shiga. Tuni suka kimtsa gun, yana kan gado bai motsa ba. Suka yi sharansu da goge-goge, sun gama lokacin ya miƙe. Bilkisu ta ɗauko abinci ta ajiye, har sun fice suna tsaye suna jira ya sauko daga kan gadon tare da nuna ma Bilki ta fice. Ficewa ta yi, Aliya bata ji daɗi ba, amma babu yadda ta iya. Ta zuba mashi ya ci, duk shi kallonta yake sosai, ya ƙyafta ido, yadda take serving da komai ya bashi mamaki. Cikakken wayayyiyar mace ce, yadda take yin serving ɗinta da yadda take al'amuranta ba kamar na daban ne. Ganin kallon yayi yawa ta tashi ta koma inda suke tsayawa tana jira ya gama. Ya gama ci a natse sannan ta zo ta kwashe, ya ce ta zauna. A hankali kwance ta zauna abinta, shi kam tana bashi mamaki irin tsoron da bayi mata suke yi saboda idan ba su yi mai abu daidai ba koransu yake. Aliya hankalinta kwance ya ce, "Zan iya jure idan kika ce baki sona, amma ba zan iya jure na ga kina soyayya da wani ba. Ya fi ciwo." Ta kalle shi, fuskan shi asalin alamun tausayi ne, kana ganin sa kaga wanda ya tsume a soyayya. Abin tausayi, duk faɗin ransa da mulkinsa ji yadda yake langaɓe a gaban mace. Ni ma dai Binezi abin ya ban mamaki. Aliya ta ce, "Ni fa kar ka ja a kore ni. Ban da hanyar ci da sha sai a gidan nan." Wani kallo da ya sake mata sai ta yi shiru ya ce, "Ki gaya min waye ke ko in yi maganin ki. Baki kama da talaka ba, babu komai naki mai kama da talaka." Ta kalli jikinta sannan ta ce, "Me ka gani a jikina? Ko ɗan kunne babu sai wannan azurfan." Ya kalli azurfan sannan ya ce, "Talaka ba zai taɓa saka azurfa 20,000 ba." Ta yi shiru, lallai Yusuf ya wuce tunaninta. Dole ta nemo wani ƙaryan don a zauna lafiya. Don haka ta fara kuka. Shiru yayi yana kallonta. Zuciyarsa na tafasa. "Me kuma na kuka? Don kawai na miki magana? Haba Aliya." Haka ya ta lallaɓa cikin kuka ya ce, "Ni ban san iyayena ba. Na tashi a gun wata antina a Abuja. Amma iyayena 'yan garin nan ne. To antin ta mutu, suka kore ni 'yan gidan, shine na dawo wannan gidan ba nawa ba ne. Wannan gidan ba nawa ba ne, nata ne, babu hanyar ci da sha shine kawai na je nima aka kama ni." Har cikin ransa ya ji tausayinta, ya kuma tausaya mata. Tuni ya ce, Zan taimake ki kuma zan aure ki." Ido ta zaro sannan ta ce, Kana so ka ƙara tada min hankali? Ka san cewa ba za a barka ba, dan sarki dole sai 'yar sarauta. Babana manomi ne, ta ina muke da sarauta?" Dariya yayi sannan ya ce, "Ni mai ruwana, ina son ki, abinda na sani kenan, kuma wanda zai hana ni auren ki, kuma ban ga wanda zai hana ni auren ki ba. Balle jikina na bani ke matata ce." Aliya ta ce, "To in dai ka yi haƙuri, ka bar ni na samu na ci, kuma ba son ka nake ba, don haka ka yi haƙuri." Dariya yayi sannan ya faɗa, "Na san kin faɗa ne." Har ta miƙe ya tafi ce ya ce, "Tsaya." Ya ƙaraso gefenta yana tsaye yana tunanin me zai ce, don hankalinta bai kwanta da shi ba. "Jiya me Abdullahi ya ce miki? Ina ce bai rungume ki ba." Ɗaura fuska ta yi tare da cewa, "Me kuma runguma? Kamar yana da wacce yake so har an yi tambaya. Me na zargin?"
Ya yi murmushi ya ce, "Sai dai kawai girmanki da darajarki zai gwada. In har baki san yana neman wata ba, to bai daraja ki ba. Amma mai son ki ko za ki mutu ba za ki sani ba. So ba wani abu bane ba dan ya ganki ce yana so." Bata kula shi ba, za ta fice sai ya ci gaba, "Kin ga kamar ni ko ina neman wasu ba damuwa, tunda ke ce major shareholder ai ba damuwa." Ta san har ran shi ya faɗa saboda Yusuf na da nema neme, hakan yake tsorata ta, ko dai ita ma jikinta yake so, namiji ba a iya masa. Gashi ta fara son sa, kyansa da tukurinsa ya sa ta fara son sa. Sai dai ba ta yi wa wani ɗa namiji ba, son da bata yi wa wani ɗa namiji ba, wanda in har tana tare da shi takan manta duk wani baƙin cikinta, shi yasa take taka tsantsan da shi, domin ko Yusuf zai iya ruguza mata plan ɗinta. Matsalan shine Yusuf namiji ne da ta fara so take ƙauna, har ɗaki har take tunanin shi. Ina mafita, ya za ta yi? Ko dai za ta gudu ta bar fada ne? To gashi tana son ta gyara zaman Yakulo da Falmata, don Yakulo tana cikin hatsari. To ita dai ya za ta yi? To masu sauran, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kam za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu da lafiya.
Mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na.